Gaskiya ne. To, Lailatul Qadri wani dare ne da Allah ya girmama al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam shi bai ba kowace al'umma ba sai mu al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya saka shi kuma a cikin watan Ramadan. Tunda malamai sun ce ba nassin aya ba ne to ya ce Lailatul Qadri a Ramadan, a fahimta ce ta kawo haka. Suratul Baqara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'an. Watan Ramadan, Al-Qur'ani a watan Ramadan aka sauke shi. To sai a suratul Qadr sai aka ce Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Al-Qur'ani a wani dare ne da Qadr a nan aka sauke, sai aka gano cewa to wannan daren a Ramadan yake. Wannan shi ne abin da malamai suka fahimta. Kuma hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da akwai shi. Gata ne Allah ya yi mana da wannan wata. Saboda me? Mu Allah ya kawo mu a wani zamani da ƴan ƙananan shekaru muke a duniya. Tsohon mu shine mai shekara 70, 80. Amma da yawa wasu kafin manzo Allah ya ce kalla ma ya jawo ya karanta mutum ya wuce wannan shekaru. To shi kuma manzo Allah, kamar yadda Allah ya bayan mu labarinsa, wato harisun alaikum, harisun alaikum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai kwaɗayi ne mu samu lada, amma kuma baya son wahala. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala sai mana wato ta goma shi, tun da rayuwar mu za mu daɗe ba, bari a buɗe rayuwar a yi mata albarka, bari a buɗe rayuwar a yi mata albarka. A ciki a duk shekara sai ba mu wani dare ɗaya. Dare ɗayan nan daidai ke da shekara 82 da wani abu duk shekara. Kaga wanda ya shekara 70 ya samu shekara 80 sau 70, 82 sau 70, banda 70 ɗin tasa. Gangariya gangariya. To kaga wanda ya shekara 1000 ma a duniya ba zai nuna ba kusa. Wani Isra'ila su suke shekara 1000, ko ba ma shekara 100. To saboda haka sai aka ba mu Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ɗin nan sai ya zama na khairun min alf shahr. Ba ma wata dubu ba, in an ɗauke shi a wata dubu ne shekara 82 ne. A'a, Allah kaɗai ya san yawan ya ce da ya fi wata dubu, saboda mun an muna ana lissafi da mu da an kai dubu sai a ba mu iyalan, saboda ba mu san gaba wasu mu sani. Dan da lissafi da an ce dubu to magana ta ƙare. To yasa a shari'a da an zo dubu, to kalla za ka ji a shari'a an yi magana miliyan. Za a ba ta faɗin miliyan. Dubu dai ta faɗa. Dubu dubu an yayi yawa ce 10,000 ko sama da haka ya ta alifin hawa yanzu duna. Kaga daga nan shi ne adadi mafi yawa da Allah ya faɗa a Alƙur'ani, 1,000. To sai aka ba mu shi daren da yake kadari. Daren da yake kadari za a ba mu duk abin da kai za a linka ma ladansa. Kuma daren nan yana farawa daga faɗuwar rana zuwa huduwar rana a wannan daren. To saboda haka tun magaribar da kai suna ta nemi an sha. Magaribar wannan daren ba wai sai ka kwana a tsaye ba. Magaribar ma kai ruwan bishara ce. Ishakka ma kai ruwan bishara ce. Zumunta da kaje kai ka dan duba wani ka gaida wani duk kai ruwan bishara ce. Hirar da kai da iyalin ka ma a gida kai ruwan bishara ce. Ballantana ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi sallar isha a jami'i, yayi asuba a jami'i, Allah zai ba shi ladan wanda ya tsaye gari. Duk wanda ya yi sallar isha a jami'i, yayi asuba a jami'i, to wannan baccin da ya tafi kawai Allah zai ɗauka ba kawai ya je ne ya samu abu za ya dawo kawai. Saboda haka duk cikin ibada yake. To na kusan kama wannan dare da yake ƙasar duk al'ummar maza sun same shi. Duk al'ummar maza sun same shi saboda gatan da bai shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce muna da kadama zirkin inda rabbi. A gaya mana mu kwantar da hankalin muna da wanda isa a wajen Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbansa sun matsa mai da tambaya ya gaya musu wani dare ne. Wani dare ne.
Wata rana ya fito, sai tun da su suna wata hayaniya, sai ya tsaya raba hayaniyar da yi musu sulhu. Yana gama sai ce, kun ga fitowar da ni, na fito ne in gaya muku daren da yake kadari, amma wannan hayaniyar ta sa kuma an manta da ni. An manta da ni. Shi ke nan kun huta, ba za ku samu ba. To yanzu Allah ya rasu ya ce, amma dai ina ba ku shawara, ku ɗilbu bil autari, ku neme shi a kwanakin mara na goman ƙarshe. Kwanakin mara na goman ƙarshe ne ɗilbu bil autari fi tasi'atin tabka, a tara da ta yi saura, ko bakwai da ta yi saura, ko biyar da ta yi saura. Manzala ce ku neme shi a irin waɗannan daga nan har 29. Manzala ya nuna cewa a irin waɗannan dararen ne za a samu a wuturi yake. To malamai suka ce hikimar da ta sa Allah ya ɓoye mana daren da yake kadari a cikin sauran darare don mu raya dararen guda 10 gaba ɗaya. Duk wanda ya raya 10 kowane dare kai, to ka dace da shi. Amma wata kila za a ce ai rana kaza ce, to wani in ya fake yi wannan ranar kawai sai kawo kamar shi, ai ya samu dare. To don mu samu da yawa, Allah yana so mu samu da yawa, manzo Allah yana so mu samu da yawa, to sai aka wato ce ga inda ke kula da ba. To garin neman shi sai ka same shi kuma ka ƙara samu wani. Suka ce wannan ita ce hikimar da ta sa aka ɓoye ismullahi azim a cikin sunaye. Don me kowane suna ya zama azimin a wajen. Amma da an bayyana mu cewa suna kaza shi ne suna da azim, to da sai an manta sauran ba, saboda ƙyale su da za a. Amma sai aka ɓoye shi. Wanda ta sa aka ɓoye sa'a juma'a ma, wacce manzo Allah yake cewa juma'a akwai wata rana wacce duk wanda ya ce yana roƙon Allah a ibada a wannan ko yana roƙon Allah, duk abin da ya roƙi Allah, Allah zai bashi. Amma ba a ayyana ba, dan tun tsawon juma'a a raya su. Haka Allah tabaraka, haka ma sa alkiyama. Da ya kowa inda an san cewa tabbas daga Allah yau duniya saura shekara kaza, da an kawo ko har kasa zai kawo, ko san da za ka mutu. Sai mutum ya bari sai sauran sati ɗaya ya mutu, sannan kuma ya dawo masallaci. To kowa sai aka ɓata masa da duk rayuwar ka ta zama ɗahira ga baki ɗaya. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu, amma malamai da biye-biye da tone-tone da bincike da yawan malamai sun karkata akan cewa da dukkan alamu da ranar 27 to shi ne daren da ga dukkan alamu daren 20 domin sun gano zantuntukan da Allah yake da na manzala sallallahu an bibiye su da akwai isharori a kan 27 ne. Tunda har ƙididdigar lissafin harba da kalmomin suratul qadar an bi, aka gano harafi ko kuma kalma ta iya, domin gabaki ɗaya kalma 30 ce a cikin suratul qadar. To sai aka gano ta 27 ita ce hiya. To tun da Allah ya ce hiya ɗin nan kuma a 27, to daga cikin dalilan da malamai suka bake shi Allah. Amma dai hikima shi ne daren goma da baki ɗaya da ranar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam in goma ƙarshe na Ramadan ya zo, karewa yake a masallaci. In dai ba hulɗa ta ɗan adam ba ya shiga gida. Ko iyalinsa ne suke neman wani abu, suke son wata magana da shi, sai dai su masallaci su same shi. Na da shi faɗarsa ake baki ɗaya, ya kawo masallaci tare da ibada ba abin da yake. Sannan kuma da dare ya sa a tashi iyalinsa. Kowa ya tashi. Domin yanzu ne wato August ya kama. Yanzu ake maka maka. Duk wanda ya suke wannan lokacin ya wuce bai yi shuka ba, to in ya ga ana girbi da ba kuma sai dai tsaya. Domin da ba bai shuka komai ba, yanzu ne ake nema. Da zarar wannan lokacin ya wuce baka farka ba sai Shawwal. A to kana kallo wanda suka yi noman za su rinka cin abinci riris. Allah ya sa mu dace. Allah ya rahoto da mu da wannan dare da alherin da ke ciki. Da ma duk da Ramadan ɗin da baki ɗaya, alfarman Allah sallallahu